الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. من كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. من كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan April, shekara ta 2026 miladiya. Wanda wannan rana 20 ga watan April rana ce mai girman gaske. A lissafi na kalanda ta miladiya, 20 ga watan April aka haifi manzan Allah. 20 ga watan April aka haifi manzan Allah. Ahlan biyaumin sara 20 wastanara liman hawal fakhara wa gufratan min manzili. Akrim bi shahril ajami ibrila shahril ƙarami, akrim bi ardil harami maulidi khairul mursali. Shine ya ce akrim bi yawmin sara 20 wastanara liman hawal fakhara wa gufratan min manzili. Da haka 20 ga watan April a lissafin miladiya shine maulidin manzon Allah. Da haka yau ma ranar maulidi ce. Kuma wani abin sha'awa, yau 20 ga watan April kuma yau Litinin. 20 ga watan April aka haifi manzon Allah ranar Litinin, kuma yau 20 ga watan April kuma yau Litinin. Ba don mun tsara za a yi karatun Riyadus Salihin ba yau, da karatun maulidi ya kamata a yi. Amma ita ma Riyadus Salihin maulidin ce. Allah ya ba mu albarkacin ranar da hasken da ya sauko a cikin wannan rana mai albarka. A ci gaba da karatun Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi, wanda muna nan a cikin hadisi na Ka'ab bin Malik cikin babu tauba, wanda insha Allah yau kusan mun zo gaba ta ƙarshe a cikin karatun wannan hadisi. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ambaci yadda Ka'ab bin Malik ya ce zai cire dukiyarsa ya yi sadaka da ita saboda farin cikin Allah ya gafarta masa. To muna cikin wannan darussa lokaci yayi. Daga cikin abubuwan da za mu ɗauka, akwai gaba mai matuƙar muhimmanci wanda ban kai ga tsokaci a kanta ba, shine lokacin da Ka'ab bin Malik ya zo gaban manzon Allah. Manzon Allah zai shelanta masa cewa Allah ya yafe masa. Idan ba a manta ba, Ɗalha bin Ubaidillah ya tashi ya tarye shi, ya taya shi murna. To a wannan gabar malamai suna magana akan halaccin tashi don girmamawa ga wani mutum. Mun sani wannan matsalar da yawa wasu na cewa bai halatta ba a tashi don girmamawa ga wani, saboda hadisin cewa la taf'alu ko kama yaf'alu ko taf'alu al'ajimu li uzama'iha.
Kar kuna aikatawa wajen tashi ga manya kamar yadda baubayi waɗanda ba Larabawa ba suke yi wa shugabanninsu. Wannan malamai suna cewa qiyam ne alar rijal. Wato akwai bambanci tsakanin alqiyamu ila rajuli da alqiyamu lirrajuli da kuma alqiyamu alar rajuli. Alqiyamu ila rajuli shari'a ta nuna ba laifi ba ne. Babba ya zo ka tashi ka girmama shi, wannan kan kai tsaye manzon Allah ya ba da umarni lokacin da Banu Quraiza suka taru. Sa'ad ibn Mu'az, manzon Allah ya shugabantar da shi akan Banu Quraiza. Da ya zo akan jakinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Banu Quraiza, qumu ila sayyidikum, ku tashi dan girmamawa ga shugabanku. Daka idan a al'adar ku idan babba ya zo tashi ake, to ba laifi ba ne a tashi masa. Shi kuma akwai alqiyamu lirrajuli, shine tsayawa ga wani abu. Za a yi taken ƙasa, mutane su tashi a tsaye, a ɗaga tutar ƙasa a tashi a tsaye, wannan ba laifi ba ne. Domin tarbiyya ce ta sa wa mutum kishin ƙasa, kuma kishin ƙasa yana da alaƙa da imaratul ard, raya ƙasa. Ita kuma raya ƙasa manufa ce daga cikin manufofi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye bayi domin ta a ban ƙasa. Wasta'amarakum fiha, Allah ya raya ku a ban ƙasa don ku raya ƙasa. Da ka tashi don girmamawa ga ƙasa, ita shi wannan ƙyallon ba shi aka tashiwa ba, ita waƙar ba ita aka tashiwa ba, amma ka tashi ne don girmama al'ada da tsarin zamantakewar da ya haɗa mu a wannan muhallin guda ɗaya, da ƙa'idodi da dokoki. Shi kuma ya kamata a dinga ganewa, masu cewa wannan abun bauta ne, ya kamata mutane su gane ita fa bauta ba a jingina ta ga abu sai in ya zama an nufi yin bautar. Innamal a'malu binniyati, wannan ka'ida ce zaunanniya a cikin kowane abu. Da ka tashi lokacin taken Najeriya ba laifi ba ne, tashi ga manya ba laifi ba ne. Wannan tashin ana yi ne kawai don tarbiyyantar da mutane, kuma gashi a hadisi manzon Allah ya faɗa wa sahabbai su aikata. Amma shi al-qiyamu alar rijali shine babba yana zaune ka tsaya a kansa, wannan shari'a ta hana. Shine wanda babayin suke yi, sarki yana tsaye ko wani jagora yana tsaye, wani ya je ya tsaya a kansa. To shi ma kuma an ce idan akwai wata manufa ta kariya ko ta tsaro, to ba laifi. Yanzu misali kamar yadda a jami'an tsaro suke ko, idan shugaba yana zaune ko wani babba yana zaune, a sa jami'an tsaro su tsaya a bayansa, su tsaya a gefensa. To wannan tsayuwar tasu a kansa an yi ta ne domin tsaro. Irin wannan tsayuwar ce Mugira bin Shu'ba, ɗaya daga sahabban manzon Allah, ranar da ake rubuta sulhul Hudaybiyya, kowa yana zaune, shi kuma Mugira bin Shu'ba dan ya nuna wa kafirai irin tsaransu da kulawarsu ga manzon Allah, sai ya zare takwabinsa ya zo ya tsaya a bayan manzon Allah. Manzon Allah yana zaune, shi kuma yana tsaye. Wannan ba zai zama alqiyamu ala sayyid ba, ba zai zama ka tsaya ne a kansa dan ihana ko wulakanci ba. A'a, ya zama wato tsayawa ce dan ba da kariya a gare shi. Kawai dai a dunkule, al'umuru bi maqasidiha, ana hukunta abu ne da manufar da aka gina shi wannan abun. Ba wai kawai mutum ya tsaya za a ce wannan abin shirka ne, kafirci ne, da irin yadda ake wasa da kalmar shirka din ba. Za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Ka'ab bin Malik ya ce wa manzon Allah, inna min taubati an ankali a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasuli. Zan yi sadaka domin neman kusanci ga Allah, domin neman kusanci ga manzon Allah. Wato zan yi ta dan Allah, dan manzon Allah. Shine abin da muka fassara a satin da ya gabata. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amsik alaika ba'da malika, ka riƙe wani abu daga cikin dukiyarka, wa huwa khairul laka, dan yafi ma alkhairi.
Fa qultu, sai ya ce, sai na ce masa, inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Ce to ya Rasulullahi, rabon da aka yi, rabona na Khaybara zan riƙe shi, zai zama a hannuna, in ci gaba da kula da shi, saura kuma a zan ba da su sadaka saboda farin ciki. A nan akwai hikima, wato za mu ga irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tarbiyyantar da sahabbansa tarbiyya ta tattalin arziki. Saboda Ka'ab bin Malik yana cikin farin ciki, yau ga wahayi ya sauka, Allah ya wanke shi, sai zama a cikin murnar da zai yi, ya ce zai ɗauki dukiyarsa zai ba da ita sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ba haka za ka yi ba, ka dai ba da wani abu sadaka, wani abu kuma ka riƙe shi a wajenka. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman makhzula. Wato idan aka ce kana da dukiya, kar ka zo wai kawai da sunan kai mai kyauta ne, shikenan ka ɗebi dukiyarka ka ɓarnatar da ita. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana strategy na abin da ake cewa financial discipline. Financial discipline, me kake da shi, ya ya kamata ka kashe shi. Ba wai imani ba ne kamar da wasu suke tsammani, Allah ya baka kuɗi ko ya baka rufin asiri, shikenan kawai ka ce ba in ɗebi dukiyar, ai Allah yana nan. Wannan ba imani ba ne, ba tawakkali ba ne. Tawakkali da imani shine ya za ka yi mu'amala da wannan dukiyar. A baya mun karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ka Sa'ad ibn Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa yadda lokacin da ya zo rasuwa sai ya ce, ba zan bar kowa ba a duniya sai ‘yata. Ka san mafi aksarin mutane suna cewa mutane suna tara dukiya don ‘ya'yansu, don kula da ‘ya'yansu, don abin da ya kama da haka, ai idan ka rasu Allah ne zai kula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya karantar ba. Da ya ce ya ga jinya ta dame shi kuma yana ga kamar rasuwa zai, sai ya ce ‘yarsa kaɗai zai bari, don haka yana so ya raba dukiyarsa kashi uku, ya ba da kashi biyu ya yi wasiya da su, kashi ɗaya kawai zai bari. Maza Allah ya ce a'a. Ya ce to zai raba dukiyar gida biyu, ya ba da kyauta rabi, rabi kuma ya ajiye. Maza Allah ya ce masa a'a. Ya ce to zai kasa kashi uku, kashi ɗaya wasiya, kashi biyu ya bar wa magada. Manzon Allah ya ce to wannan yayi, amma dai yayi yawa shi ma. Kalma ta ƙarshe nake so mu ɗauka. Manzon Allah sai ya ce masa, da ka bar iyalanka bayan rasuwarka, an tazara ahlaka ko alatan yatakaffafuna nasa khairul an tazarahum agniya khairul laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Ka bar iyalanka bayan rasuwarka, lokacin da ya zama mutuwa ta zo wa mutum, ya zama ya bar iyalansa da wani abu da za su iya rufe asiri, su kula da rayuwarsu, su inganta rayuwarsu. Mazala ya ce ya fi ma alkhairi akan ka bar iyalanka suna talakawa, suna yawo, suna roƙon mutane. Da haka fikihun in kana da dukiya, ka kula da dukiyarka, ka inganta ta, ko da mutuwa ta zo maka iyalanka su rayu cikin rufin asiri. Wannan karantarwar manzon Allah ce. Ba ka san yanzu da yawa cewa mutane cewa suke boko ne wannan ko? Kamar wai mutum bai da tawakkali, bai sanya Allah zai yi da iyalansa ba a baya, ai kaza kaza da sauransu. Hakikanin al'amari shine ka yi wa iyalanka tanadin abin da ko mutuwa ta zo maka za su rayu cikin rufin asiri, saura kuma ka bar wa Allah. Kai ma dama ai ka san cewa baka da ikon kula da lamarin iyalanka bayan rasuwarka wajen kula da su da sauransu, wannan kuma na Allah ne, amma kai dai za ka yi iya bakin ƙoƙarinka. To da haka ‘yan uwa, financial discipline, ya za ka ci da iyalinka, me za ka riƙe, ya za ka kasa, in sadaka za ka yi, in alheri za ka yi, ya za ka yi, duka wannan kalmar ta nuna mana. Ya ce zai yi sadaka da dukiya, manzo Allah ya ce masa ba haka ake ba.
Riƙe wani abu, wani abu kuma sai ka yi sadakar da shi. Wannan maganar da nake tana da matuƙar muhimmanci. Mazala sallallahu alaihi a nan yana nuna masa yadda zai tattalin dukiya. Wannan karatun, wannan gabar a cikin al'ummar mu, musamman ta Hausa Fulani, muna da buƙatar a dawo a yi mana bitar karatun kimiyyar tattalin arziki da kuma yadda mutum zai tsaya zai kula da abin da yake hannunsa. Wadda irin yadda kawai mutane suka ɗauka kashe kuɗi da irin yadda ake mu'amala da shi, zaka ga cewa lalle akwai gyara, akwai buƙatar a sake mana bita. Addinin Musulunci a cike yake da kimiyyar tattalin arziki da tsarin kashe kuɗi da yadda ya kamata a kashe shi. Wanda bai fahimci wannan ba a tafsirin Suratu Yusuf, to bai fahimci komai ba. Suratu Yusuf a cike take da wannan karatun. Ya za a samu dukiya, ya za a amfana da ita, ya za a rarraba, ya za a tsara budget. Duka wannan sanannen abu ne a cikin karantarwar Musulunci. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisidiki. Yace lalle Allah madaukakin sarki ya tseratar da ni ne saboda gaskiyata. Inna min taubati, Allahu akbar. Yace to yana daga tubana Allah uhaddisa illa sidqan ma baqitu. Yana daga tuban da zan yi wa Allah, ba zan ƙara faɗan wani abu ba in ba gaskiya ba iya rayuwata. Saboda Ubangiji ya yafe masa saboda gaskiya, ya kai wannan matsayin ne saboda gaskiya. Sai ce to yana daga tuban da zai yi, zai zama a iya rayuwarsa ba zai ƙara yin tunanin ma zai wani abu mai suna ƙarya ba. Yace fa wallahi ma alimtu adam min almuslimina ablahu Allah ta'ala fi sidqil hadis. Yace wallahi na rantsi ban san wani a cikin musulmi da Allah ya jarrabe shi, ya masa ni'ima, jarrabawa ta ni'ima da sidqil hadis, gaskiyar zance, munzu zakartu zalika li rasulillahi, tunda na ambata manzon Allah wannan, ahsana mimma ablani, fiye da yadda Allah madaukakin sarki ya kyautata jarrabawa a gare ni cikin wannan ba. Wannan magana ce muhimmiya, 'yan uwa. Ya ce ya taka wannan matsayin ne saboda gaskiya. A nan ashe ana so a nuna mana cewa ba wani matsayi na kusanci na samun ɗaukaka a wajen Allah da mutum ba zai taka ba inda ya riƙe gaskiya. Muƙamin annabta ne kaɗai ba za ka taka ba. Wato abin da nake nufi, duk wani muƙami za ka iya taka shi, hatta muƙami na siddiƙiya. Kaga dai daga annabawa ai sai siddiƙai a cikin waliyai ko? To har wannan muƙamin mutum zai iya takawa da gaskiya. Ya zama ya ɗora wa kansa cewa shi ba zai yi wata magana ba in ba gaskiya ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya hore mu: alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa la yazalu al-abdu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa. Ina umartar ku da yawan yin gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga biyayya, da'a ga Allah. A cikin hadisi yana cewa wal birru yahdi ila aljanna, ita kuma biyayya ga Allah tana shiryar da mutum zuwa gidan aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirda dan duk abin da zai faɗa sai yayi gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi siddiqi ne. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Kaga daga annabawa sai siddiqai a mukami. To a wajen Allah da in mutum ya tsaya da gaskiya da mukamin gaskiya, zai iya kaiwa wannan matsayin har ya zama siddiqi. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya ce tunda yawa manzon Allah wannan alƙawarin, to sai ya zama Allah ya masa ni'ima da san duk abin da zai faɗa sai ya zama gaskiya. Yanzu zaka iya cewa ɗariƙar da Ka'ab bin Malik ya zaɓa wa kansa, ɗariƙar da ya zaɓa wa kansa ta isa zuwa ga tsira, Wanda ya karɓa daga wajen manzon Allah shine ba zai taɓa faɗan wani abu ba in ba gaskiya ba. Komi zai faɗa shi kawai gaskiya ne. To shine ce tun da yawa manzon Allah wannan alƙawarin bai daina ba. Wannan kuma wani karatu ne, nan gaba za mu ga hadisin a Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda hadisi ne mai tsayi, yayi wa manzon Allah a ƙarshen hadisin yayi wa manzon Allah alƙawarin kullun zai na yin sallah da izu 10, da haka zai na sakwa bayan kwana 6. Sannan kuma ya zama a yayi alƙawarin yin azumi na Annabi Dawuda, zai na hutawa sau ɗaya, in ya huta rana ɗaya sai ya azumin kwana ɗaya. Da ya tsufa jikinsa ya yi rauni, sai yake cewa yanzu abin ya mar wahala, tashi ya yi sallar ya masa wahala, da ba dan ya ɗau alkawari a wajen manzon Allah ba da ya daina. Ashe a wajen sahabbai idan mutum ya yi nuzuri, in ya karɓo wani abu a wajen manzon Allah ya yi nuzuri, to ba a dainawa. Wannan shine fiqhun da yasa zaka ji an ce in an karɓi ɗariƙa ba a dainawa. Ka'idar shine har a wajen sahabban manzon Allah haka ne. Kaga yanzu abin da ya ce tun daga wannan lokacin ba zai iya tuna wani abu da ya faɗa ba daidai ba. Me yasa? Saboda ya yi wa manzon Allah alƙawari haka zai ci gaba da rayuwa. Wallahi ma ta'ammattu kibbatan munzu qultu zalika li rasulillah. Yace wallahi ban taɓa gangancin na faɗi ƙarya ba tunda na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ila yaumi haza, har yau da yake zantar da wannan hadisin bai taɓa faɗan wani abu wanda yake tsammanin wannan abun ƙarya ba ne. Wa inni la'arju, ina fatan an ya hafazani Allahu, Allah ya kiyaye ni fi ma baqiya na daga abin da ya rage cikin shekaru na, mu ma Allah ya kiyaye mu. Fa anzalallahu ta'ala, ya ce sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra hatta balaga innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala salasati alladhina kullifu hatta idza daqat 'alayhim al-ardu bima rahubat hatta balaga ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yace a nan sai ce to ga abin da ya sakwa. Shi abin da yasa kuka ji lokacin da manzon Allah ya ce wa Ka'abu an yafe maka, ya ce daga wurinka ne ko daga wurin Allah ne? Sai ya ce masa daga wurin Allah ne. Kuma ka shaida yau tunda mahaifiyarka ta haife ka babu wata rana mai alkhairi sama da wannan ranar a gare ka. Me yasa? Saboda yau dai ga wahayi ya sauka har alkiyama ta tashi, har alkiyama ta tashi, in dai za a karanta alqur'ani sai an karanta wa ala salasa, kuma wannan salasa din Ka'ab bin Malik yana cikin su. Ashe kuwa in dai wahayi ya sauko yau karara a cikin alqur'ani har alkiyama ta tashi, al'umma za su dinga karantawa Allah ya yafe ma, Allah ya yafe ma, ai wannan ya ishe ka abin alfahari a rayuwa. Ko da kuwa an zo an ce an yafe wa jama'a gaba ɗaya, shi an ware shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce laqad taballahu ala nabi. Ku ji wani siyaki. Wasu mutum uku sun yi laifi, yanzu za a yafe musu, amma kafin a kai ga yafe musu sai da aka yi wata shimfiɗa. Wannan shimfiɗar karatu ne mai girman gaske, don a nuna mana cewa yafiya ce ta karamci, yafiya ce ta ƙarin girma, ba ta ƙyama ba. Ba don komai ba sai Allah ya buɗe magana da laqad taballahu ala nabi. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya yafe wa annabi. Wai to da yayi laifin mi? Shi bai taɓa laifi ba, bai ma sanya ake yin laifi ba, bai taɓa sabo ba, bai sanya ake sabo ba. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, sallallahu alaihi wa sallama. Bai sanya ake laifi ba, kafin yayi laifi an yafe masa. Amma dan a kwantar da hankalin waɗannan sahabbai, a nuna musu sun shigo cikin ziri na tuba ta ƙofar tuba, sai aka fara ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, laqad taballahu ala nabi. Wannan past tense ne, wato ya riga ya wuce tuntuni, kawai Allah ya riga ya yafe wa manzan Allah, ba zai aikata komi ba na sabo, amma Allah ya yafe masa.
To sai Allah ta'ala sai kuma ya ƙara da cewa wal muhajirina. Kun ga wannan al ɗin ita ake cewa al al-istigraqiyya, wanda a ƙa'ida ta malaman usulu idan ka ganta tufidul umum. Laqad taballahu 'ala an-nabi wal muhajirina, Allah ya yafewa annabi da dukkan muhajirai gabaki ɗaya. In ka ji an ce wane wane cikin sahabbai ya yi hijira, to kar ka raba ɗayan biyu, Allah ya gafarta masa. Idan wani ya zo ya ce a gafaran nan banda wane banda wane, to bai fahimci larabci ba, bai fahimci larabci ba. Dalili kuwa Allah ya ce al muhajirina, wannan al ɗin tana ifadantar da duk wanda ka ji an ce ya yi hijira, to ya shiga da'irar gafara ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi wannan kawai tubabbe ne, abin da zai hana shi shiga gidan aljanna mutuwa ce. Wal ansar, Allah Maɗaukakin sarki ya gafartawa dukkan sahabbai Larabawa na garin Madina. Da haka almuhajiruna da al'ansaru, waɗanda suka yi hijira da waɗanda suka yi taimako, ka jifa wanda wannan ina yawan maimaita wa ‘yan uwa, wani strategy ne da aka bi da shi cikin kimiyya ta addinin musulunci na nuna mana salon yadda idan al'umma ta zauna, fikihun ya za a haɗe kansu, ya za su zauna lafiya. Ka san a Makka ana ƙabila ƙabila ko? Za a zo a ce wannan ɗan Banu Hashim ne, wannan ɗan Banu kaza ne, wannan ɗan Banu haka. An taho da ƙabila ƙabila, aka ce an yi hijira. Wasu daga wani garin sun yi hijira. To zai da aka zo aka zauna, kowa zai iya jan danginsa su yi gefe. Yanzu shi zai zama shine leader na wannan ƙabila. Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya hijira, baƙon da ya shigo garin nan, ba shi da wata ƙabila, kawai sunan ƙabilarsa almuhajiru. Duk daga yau gaba ɗaya sunan ku almuhajiruna. To ku kuma wanda aka samu a cikin gari sun yi shekara aru aru, shekara aru aru, fiye da shekara 50 suna yaƙi tsakaninsu, yanzu sun shigo musulunci gaba ɗaya. Waɗannan sunansu a Aus, waɗannan sunansu Khazraj. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗe su gaba ɗaya, sai ce daga yau sunanku al-Ansaru. Da haka babu zancen wani ɗan ƙabilar Ausu ne, babu zancen wannan ɗan ƙabilar Khazraj ne. Kawai idan kaga wannan, wane ne wannan? Sunansa al-Ansari. Ya sunansa? Kawai mataimaki, mai taimakawa manzon Allah. Wannan shi kuma wane ne? Shine wanda yayi ƙaura ya taho wajen manzon Allah dan ya taimake shi. Shine malamai suke cewa a cikin lafazin almuhajir akwai abu guda biyu, akwai hijira, akwai nusra. Domin duk wanda ya hijira ya bar garin su ya dawo Madina, zuwa ya taimakawa manzon Allah. Da haka duk wani muhajiri ansari ne, duk wani muhajiri shi ma ansar ne, yana da wannan darajar guda biyu saboda ya zo ya taimakawa manzon Allah ne. Shi kuma wanda suke cikin garin su ne suka taimaki sayyidina Rasulullahi. Sai ya zama sunan mutane kawai ya zama wannan, daga almuhajir sai al'ansaru, shikenan. Lallai yan uwa, dole dole idan kana son zaman lafiya a cikin al'ummarka, sai ka yaƙi kalmomi da ake amfani da su na ƙabilanci. Duk wata al'umma da kaga ta ci gaba, in dai akwai lafuza na ƙabilanci tsakaninta, to wallahi har abada ba za ta ci gaba ba, wallahi ba za ta ci gaba ba. Abu kadai da yake taimakawa al'umma shine su ji su abu guda ɗaya ne. Yanzu kaga sahabbai da suka taru gaba ɗaya a ƙabila daban-daban, sai manzo Allah ya ce kowa ya ajiye sunan ƙabilarsa. Idan baƙo ne kai, sunanka almuhajir. Idan kai ɗan gari ne, sunanka kawai al'ansaru. Magana kawai ta ƙare. Amma mu yanzu gashi a ƙasar mu shine abin da ake ta jan hankalin mutane. Mu yanzu gashi so ake a dawo mana da wannan tsari, wai rajin ƙabilar Hausawa da ƙabilar Fulani. Ya za a yi Fulani ko ya za a yi Hausawa su kwato ‘yancinsu a wajen Fulani? Ka taɓa jin rashin hankali sama da wani? Yanzu duk abin da yake faruwa a arewacin Najeriya da abin da yake faruwa cikin al'ummar Hausa Fulani, wa ya bari?
Lokacin da aka yi case na Boko Haram ne ko? Ai an alakanta shi, case ɗin an alakanta shi da wata kabila a Najeriya. An alakanta shi da wata kabila. To amma a ƙarshe menene ya faru? Abin ya zo ya yi naso cikin al'umma gaba ɗaya. Haka shi ma wannan issue ɗin na banditry da ake magana. Idan har ya zama yana da alaƙa da wata ƙabila mu'ayyana, shi kenan sai a ce duk ɗan wannan ƙabilar ya zama memba ne na wannan aikin? Ai kaga cikar cikewa da jahilci kenan. Kuma muna ƙara maimaitawa, masu ɗaukowa tarihin jihadin Shehu Usman bin Fodiyo da yaɗa cewa ai jihadi ne da aka yi shi akan kurakurai, to in dai sukan kallon jihadi ne da ya za a yi ka kalle shi ka yi ɓatanci a gare shi, wanda manzan Allah ma ya yi bai tsira ba a wajen mutane. Wannan baya nufin na Shehu Usman dan Fodiyo irin na manzan Allah ne, ba wai ina nufin muƙarana 100% ba. Na sayyidina Rasulullahi ba kuskure ko dugu. In an samu kuskure a na Shehu Usman bin Fodiyo, to ya zama kuskure ne na mai ijtihadi, kuskure ne na mai ijtihadi. Mutum ne ya zo da tunaninsa, sai ya zama ka ci karo da wani kuskure a ciki, shikenan duk abin da aka samu, kamar yadda na faɗa, hatta sahabban manzon Allah, siyasar su da zamantakewar su haka aka yi ta bata wannan fassara. Duk abin da ya faru na rigingimu tsakaninsu, na faɗa da sauransu, an musu wani irin fassara daban-daban. Inda kuma in ka koma wajen Allah Maɗaukakin Sarki, zaka samu ba haka ba ne. Kowanne yana da niyyarsa ta gudanar da aikinsa. To amma koma menene ya faru, shine abin da muke cewa tilka ummatun qad khalat. Wannan al'umma ta riga ta shuɗe. Menene amfanin wai ya kamata a tunatar da Hausawa su tashi su kare ‘yancinsu, su san darajarsu a ƙasa? To shikenan, Hausawa sun taso. Yanzu ta ya za ka iya raba Hausawa da Fulani? Zai yiwu? Ina Hausawan suke? Fulanin dai su ne Hausawan. Ko ba haka ba ne? Ba Fulatanin da za ka samu bai iya Hausa ba ɗaiɗaiku ne. Bahaushen da za ka samu a cikin jininsa ba jinin Fulani ɗaiɗaiku ne. Ta haka duk wannan kawai raji ne da shiriri ta mutane suka ɗauko wa kansu, kuma suke ganin kamar wani addini ne, kamar wani aiki ne na ci gaba, ba su san cewa suna dasa wa kansu wani bom ne na lalata al'umma ba. Da'awar ƙabilanci da'awa ce ta jahiliya, manzon Allah ya hana ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce allazina taba'u, wanda suka bi manzon Allah fi sa'atil usra, a wannan lokaci na tsanani. A nan ya kamata mu gane duk wani sahabi inda yana cikin muhajiruna da ansar, zancen ma wani ya ce ai ya kama shi da kuskure kaza, shine abin da malaman mu suke faɗa. Ko faɗan da sahabbai suka yi, mu a wurin mu kamar faɗa ne tsakanin uwa da uba. Ɗa ne ya zo ya tadda uwarsa da ubansa suna faɗa, wa zai shiga wa? Zai je ya taimaka uwan ne su kada uban, ko zai taimaka uban su kada uwar? In yana da hankali, idan ya fito daga gida, ya je ya zauna a majalisa ya ce na je na samu mahaifina da mahaifiyata suna dambe? Ba zai ba. Duk yadda zai yi ya ji ba a yi ɓatanci, duk yadda zai yi bai ji ɓatanci ya shafi mahaifiyarsa ba, bai ji ɓatanci ya shafi mahaifinsa ba, zai yi. To irin wannan ne ake so mu yi wa sahabban manzon Allah. Allah ya ƙara musu yadda. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum ko summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ubangiji ta'ala ya ce bayan da zukatan wasu daga cikin su sun so su karkata, Allah mai jin kai ne a gare su. Wa ala salasatil ladina kullifu, sannan sai da Ubangiji ya ce ya gafarta wa muhajiruna da ansaru gaba ɗaya, sai ce to kuma na ware wasu mutum uku, allazina kullifu, wanda aka jinkirtar da su, jinkirtarwa ta tsawon kwana 50 ba a yafe musu, hatta iza daqat alaihimul ard. Wannan mutum uku sune Hilal bin Umayya, Miraratu bin Rabi da Ka'ab bin Malik. Miraratu bin Rabi da Hilal bin Umayya sun je yaƙin Badar. Ka'ab bin Malik shi kuma ya halarci Lailatul Aqaba. To su ukun nan da ba su je yaƙi ba, Allah ya ce to na shelanta su ukun nan gaba ɗaya na gafarta musu, bayan duniya sai da ta yi musu kunci, bima rahubat, da abin da ta tattare. Muna jin salo na Alƙur'ani ko salon yadda ake Mukaɗaba hatta mai laifi Allah baya kama sunansa a cikin sahabbai ba, a cikin musulmi ba. Allah ya kama sunan mutum ya ce wane wane da ya aikata abu kaza, Allah baya yi. Amma mu yanzu shi zamani ne na da zarar an samu mutum ya aikata ba daidai ba, akan mumbari za a kama sunansa. Laifi ne wannan, ba usulubi ba ne na addini. Sai da duniya ta yi musu kunci, bima rahubat, tare da duk abin da take da shi na yalwa, daqat alaihim anfusuhum, ko kamar yadda aya ta faɗa, zukatansu suka yi musu kunci, wazannu Allah malja'a minallahi illa ilai, suka samu tabbacin cewa ba su da wata mafaka fa ga Allah in ba ga Allah maɗaukakin sarki ɗin ba. Mataba alaihim liyatubu, Allah maɗaukakin sarki sai ya yafe musu, innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah mai yawan yafiya ne, mai jin kai. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Bayan Ubangiji ya ce ya yafe musu, mu kula da kyau, ayar da ta zo gaba sai ta ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Domin me? Darajar da ta daga waɗannan sahabban yau har ta kai ga aka ambaci cewa an gafarta musu, sun samu wannan daraja ne ta hanyar me? Ta hanyar faɗan gaskiya. Ba su je yaƙi ba, menene uzurinku? Suka ce ya Rasulullahi, ba mu da wani uzuri. Wannan gaskiyar da suka yi, dalilinta sai Allah ya gafarta musu. To amma akwai wata latifa mai ƙayatarwa ƙarƙashin wannan aya. Da Ubangiji ya zo bai yaba wa gaskiyarsu kai tsaye ba, sai ya yaba wa kasancewarsu tare da masu gaskiya. Shi Ka'ab bin Malik ya faɗa mana, ya ce lokacin da ya taho gaban manzon Allah, ya yi niyyar idan ya zo ya samu manzon Allah ya masa ƙarya, ya faɗa masa cewa wannan yaƙi ga uzurin da ya hana shi zuwa, ko ya faɗa masa wani abu. Ya ce amma daga lokacin da ya kusanto inda manzon Allah yake, la haula wala quwwata, hasken ma'aiki yana fara da kan zuciyarsa, sai kawai ya ji duk wata ƙarya ta bar cikin zuciyarsa. Ba ku ji ya faɗa a baya ba, ya ce zaha anniyal batil, duk wata barna da take zuwa mun a cikin zuciyata, ina kusantar manzon Allah sai na ji wannan barna ta kauce, gaskiya ce kadai take zuwa cikin zuciya. Ashe da ba dan ya kusanci manzon Allah ba, menene zai zauna a cikin zuciyarsa? Wannan albatil din ne zai ci gaba da zama. Menene ya tsayartar da shi? Kusantar manzon Allah, yana ganin fuskar sayyidina Rasulullahi, sai ya zama babu abin da ya matso cikin zuciyarsa in ba gaskiya ba da ƙoƙarin faɗan gaskiya. Ashe idan kana so ka tsira, in kana so ka tsira, kana so ka zama mai gaskiya, ko ka kana da wani laifi kana so ka tsira daga wannan laifin, sai ka kusanci waɗanda suka tsira tukunna za ka tsira. Ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Ba yadda za a wanda ya tsira ya tsira sai ya yi abota da waɗanda suka tsira. Ya so ya faɗi ba daidai ba, amma ganin manzon Allah sai ya canza masa ne, sai ya canza masa tunani. Wannan shine sirrin abin da yake cikin abin da ake cewa musahaba. Watlum murabbiyan khabiran nasihan kamila arfanan imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbari wa kun kamayitin dawaman tukhbari dawaman tukhbari. Wannan fa shine ma'anar. Sai ka zauna gaban jagoranka na Allah. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da sufaye suke kafa hujja da ita wajen mahimmancin zama da mutanen kirki. Mutum ne yana so ya rabu da ƙarya, amma kullum abokansa maƙaryata ne. Yaushe zai rabu da ita? Mutum ne yana so ya rabu da wata ɓarna, amma kuma mutanen da yake mu'amala da su ma'abuta wannan ɓarnan ne. Ya kamata mu sani, duk mutumin da yake so ya rabu da wata ɓarna ba zai taɓa rabuwa da ita ba sai ya yi abota da waɗanda suka rabu da wannan ɓarna ɗin. Idan ƙarya ce matsalar mutum, to ya yi abota da masu gaskiya. Idan Zina ce aikin mutum, to yayi abota da mutanen da suka kyamace ta. Idan shaye-shaye ne aikin mutum, yayi abota da mutanen da suka zama ba masu wannan aikin ba ne. Amma ma damar mutum zai yi abota da ma'abota wani zunubi, kuma yana da awar cewa shi yana ta addu'a Allah ya raba shi da wannan laifin, ai sai ka rabu da waɗannan mutanen tukuna za ka rabu da wannan laifin. Almaru ala dini kalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. To kuma a ƙarƙashin nan za mu fahimci cewa ashe yana daga babban zunubi mutum ya zo ya kafa kujera a zawiya ya ce shi shehi ne, bayan ya san bai tsarkaka ba. Shi ma akan kansa yana buƙatar a bashi tarbiyya. Mutum ne yana maƙaryaci, to ta za a iya raba wani da ƙarya? Mutum yana mai hassada, ta za a iya raba wani da hassada? Mutum yana magulmaci, ta za a iya raba wani da gulma? Wani shegin zaka samu muridansa ne ma masu kawo masa gulma, ko? To ta ya zai raba su da gulma? Lokacin da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, yana nufin dukkan wani alkhairi da kake so ka aikata domin kusantar Allah, ba za ka taɓa samun wannan alkhairin ba sai ka yi abota, sai ka kasance da mutanen da suka tsira daga wannan zunubin, suka kusanci wannan alkhairin. Wannan shine daurin shehi. Abinda ake tsammani da shehi, shehi a zawiya ba ma'asumi ba ne, shehi zai yi kuskure, amma kuma ya zama wannan kuskuren halinsa ne, ɗabi'arsa ne. Girman kai ne, hassada ne, ƙyashi ne, ba ni na iya ne, ganin fifiko ne, matsaloli ne na zuciya da ake so ya yaƙa a haƙƙin muridai, sai aka samu shi ma mai wannan matsalan ne. To bai cancanta ya jagoranci al'umma ba, akwai buƙatar shi ma ya koma wani wajen ya je a jagorance shi. Kuma yan uwa, wannan dai shine sirrin kowane irin tsira kamar yadda muka faɗa. Qala Ka'abu, Ka'abu ya ce, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin, Allah bai min wata ni'ima ba qaddu da dai ba'da iz hadani Allahu lil Islam, tunda Allah ya shirya da ni zuwa musulunci, a'azama fi nafsi, wanda tafi girma a cikin zuciyata, min sidiqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah akuna kazabtu. Yadda manzon Allah ya ce ya yarda da ni, ni mai gaskiya ne, to lalle ya ce wannan ita ce ni'imar da tafi kowace a wajena, saboda manzon Allah ya yarda ni ban taɓa yi masa ƙarya ba. Fa'alika, ballantana na halaka, kama halakar lazina kazabu, kamar waɗanda suka yi wa manzon Allah ƙarya yadda suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil ladzina kazabu, Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin waɗanda suka yi wa manzon Allah ƙarya, hina anzala wahaya, lokacin da ya saukar da wahayi, sharra ma qala li ahadin, mafi sharrin abin da Allah ya faɗa ga wani mutum. Fa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa akan wanda suka yi wa manzon Allah ƙarya, sayalifuna billahi lakum, za su zo su dinga muku rantsuwa, idan qalabtum ilaihim, idan kuka dawo wajensu, lituridu anhum, za su yi ta muku rantsuwa, su yi muku ƙarya don ku kau da kai ku rabu da su. Fa'aridu anhum, Allah ta'ala ya ce ku rabu da su ɗin, innahum rijisun, ai su ƙazanta ne. Innahum rijisun, su ƙazanta ne, wanda suka zo suka yi wa manzon Allah ƙarya. Saboda ya isa girman laifi mutum ya kalli fuskar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masa ƙarya. Allah ya ce su ƙazanta ne. Wa ma'awakum jahannam, ba su da wata makoma in ba jahannama ba, jaza'an bima kanu yaksibuna, wannan sakamako ne na daga abin da suka kasance suna wurwuri suna aikatawa. Yahlifuna lakum, za su rantse muku, litardau anhum, dan ku yarda da su. Fa in tardau anhum, to ko kun yarda da su din, fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, Allah ba zai yarda da mutanen da suke fasikai ba. Za mu yi ƙoƙari mu kai ƙarshen hadisin, zan dawo kan wannan kalmar. Wa in tardau anhum fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, zan dawo kanta. Qala Kabu, Kabu ya ce, kunna khullifna, an mu mun kasance an jinkirtar da mu, ayyuha salasa, mu uku ɗin nan, an amri ulaika allazina qabila minkum rasulullah, daga lamarin waɗancan wanda manzon Allah ya karɓi uzurin su, hina halafu lahu, lokacin da suka rantse wa manzon Allah, fa baya akun, manzon Allah ya gaisa da su, wastaghfara lakum, ya nema musu gabara a wajen Allah. Wa arja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama abrana, mu kuma manzon Allah ya jinkirta al'amarin mu, Ya nemi a saurara har sai Allah ya yi hukunci. Ta qadallahu ta'ala fihi bizalika, har sai da Allah ya yi hukunci a ciki. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala sai ya ce akan mu ala salasatil ladina kullifu walaysa allazi zakara mimma kullifna. Wato wannan maganar da Allah ya da yake cewa kullifu, waɗanda aka jinkirtar da su, ba wai takallufuna anil gazu, ba wai jinkirtar da mu da hana mu zuwa yaƙi ba. Inna ma huwa takalifuhu iyana, jinkirtarwar da Allah ya yi mana ne, wa irja'uhu, da wato jinkirta al'amarinmu, sanya mana fatan cewa za mu samu a gafara amrana cikin lamarinmu. Amman halafa lahu, sabanin waɗanda suka zo suka rantse wa manzon Allah, wa atazara ilayya, suka nemi uzuri, faqabila minhu, manzon Allah ya karɓa musu. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi da muka ɗau tsawon lokaci muna karantawa, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam karaja fi ghazwati Tabuka yawm al-khamis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuka ranar Alhamis, saboda manzon Allah wa kana yuhibbu an yakruja yawm al-khamis. Manzon Allah in zai tafiya yana so ya zama ya fita ran Alhamis, saboda tafiya ran Alhamis tana da albarka, musamman idan aka yi ta da safe. Ita ce ranar da ake daga ayyukan bayi na sati zuwa ga Allah madaukakin sarki. To ana fatan samun albarka a cikin wannan rana ɗin, shi yasa manzon Allah ya zaɓe ta a matsayin ranar da zai dinga tafiya. Fi riwayatin, a wata riwayar, wa kana la yaqdamu min safarin, manzon Allah baya dawowa daga tafiya illa naharan, sai da hantsi ko kwan lokacin wuni, fi duhan, da hantsi. Fa iza qadima bada'a bil masjidi, idan manzon Allah ya dawo daga tafiya yana farawa ne da masallaci. Fa salla fi rak'atayn, manzon Allah yana zuwa ya salla raka'a biyu, summa jalasa fihi, sai ya zauna a cikin masallacin. Wannan sunna ne, idan an dawo daga tafiya za a iya ɗaukan wannan. To wannan dai shine ƙarshen wannan hadisi da abin da ya tattara a cikinsa. Abin da nake so na faɗa wancan na maganar fasikai, wato a tsari na Allah Maɗaukakin sarki, sau da yawa idan mutane suka aikata wani abu na rashin ladabi ga manzon Allah, to Allah yana kiransu da suna fasikai. Kaga wa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin. A haka a cikin al'amarin soyayya ma ya faɗa: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Haka a cikin lamarin ganawa, wa iz akaza Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa aqadtum ala zalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wato dai al-fasiquna, al-fasiquna, duk lokacin da aka zo aka yi wa manzon Allah wani abu na rashin ladabi, to Allah yana nuna wannan abun a matsayin cewa tsantsar fasikanci ne da kangaranci. Da haka babu mai batanci ga manzon Allah idan ba mutumin da yake fasiki ba. Sannan za mu ga Allah ta'ala yana cewa in ka yarda da su, wato ban yarda da su ba. Shi Allah yana da wani abu, idan ka man laifi shi gafuru rahim ne, amma idan ka taɓa manzon Allah to kuma al'amarin babba ne. Wannan laifin ai ba kowa aka yi wa, manzon Allah suka yi wa. Ya fita yaƙi sun zauna, da wani matsala ce irin sun je sun ci wani abu, sun aikata wani abu ba daidai ba na zunubi da sauransu, wannan manzo Allah ya sa baki sai Allah ya gafarta. Amma mutum ya yi wa annabi laifi, sannan kuma ya zo ya sa annabi a gaba yana so annabi ya roƙa masa Allah ya yafe masa, to wannan kam duk lokacin da aka yi Allah zai ce ka faɗa musu ko kai ka yafe ni ban yafe ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul da yayi wa manzon Allah laifi, ya aikata duk abin da ya ba daidai ba, bayan rasuwarsa da manzon Allah ya roƙa masa Allah ya gafarta masa, mai Allah ta'ala ya ce masa? Istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi ko wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Saboda ya zama fasiki, ya kafirce wa Allah, ya raina manzan Allah. Wannan Abdullahi bin Ubay din fa sallah yana yi a masallaci, har yaƙi fa ana zuwa tare da shi, Yaƙin Uhud ma tare da shi aka fita, dawowa yi. Duk abin da ka sani na musulunci tare da shi ake, amma shi a zuciyarsa babu wanda ya rena irin manzon Allah. Ɗansa ya ce da ya rasu, ya ce ma'aiki ka ba da mayafinka a sa masa, aka sa masa. Ya ce ka zo ka tsaya gaban kabarinsa ka yi masa addu'a. Ya zo ya tsaya gaban kabarinsa, ya ce Allah ka gafarta masa. Ubangiji ta'ala ya ce ka nema mar gafara, ko ka rabu da shi kar ka nema mar gafara. Sau 70 in ka ce na yafe masa, ba zan yafe masa ba, saboda ya taɓa ka. Manzon Allah ya ce to tunda Sayyidina Umar ya ce to tunda Allah ya ce ko ka roƙa sau 70 ba zai yafe ba, mu koma gida. Dama ni bana so a yafe masa saboda irin abin da ya ma ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce a ka rabu da shi, tunda dai har laifin da yayi mana din Allah ya ce in muka roƙa mara gafara sau 70 Allah ba zai yafe ba, in muka ƙara akan 70 din ai Allah zai yafe masa. Sai manzon Allah ya fara lissafawa zai jera 70 din. Yana farawa sai Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya faɗa masa ya ce wala tusalli ala ahadin minkum mata abadan wala taqum ala qabri. Ɗaya daga cikin irin waɗannan masu rena kaɗin, masu yin ɓatanci a gare ka, masu yin ba daidai ba a gare ka, kar ka ƙara tsayawa akan kabarin ɗaya daga cikin su ka nema masa gafara. Allah ya ce ko an yi ba zai yabe ba. Shi yasa lamarin wanda suke taɓa manzon Allah a zo a ce wai an je an shiga an fita, gwamnati ta su ce a yafe musu a yi kaza, duk abin da za a yi a yi wallahi a nan a duniya ne. Mutum zai gani a ƙwaryarsa ranar mutuwarsa. Ba yadda za a yi mutum ya saki baki akan manzan Allah kuma Allah ta'ala ya ƙyale shi. Allah Ubangiji ya ƙara mana son sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Za mu wadaci da wannan insha Allah sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.